بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، za mu tashi darasi na 314 cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imamu Malik rahmatullahi alaih. Yau 23 ga watan Safar, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 7 ga watan 8, shekara ta 2026 ta miladiya. Muna cikin babi na 471, ma la yajuzu min ash-shuruti fil qirab. Za mu tashi abin da ya abin da qala Malikun: wala yasluhu liman dafa ila rajulin malan qiraban. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مالك.
Na'am, Maliku ya ce:
ولا يصلح لمن دفع إلى رجل مالا قراضا
Baya wato baya ingantuwa ga mutumin da ya ba ma wani kuɗi matsayin kuɗin qirab
أن يشترط عليه الزكاة في حصته.
Ya sharɗanta masa fitar da zakka a cikin kasansa
من الربح خاصة.
Daga cikin ribar keɓantatta, daga cikin ribar a fitar da zakkar wato uwar dukiyarsa.
لأن رب المال
Domin shi mai kuɗi
إذا اشترط ذلك
idan ya sharɗanta wannan
فقد اشترط لنفسه فضلا من الربح
ya sharɗanta ma kansa wani falala, wani ƙari na riba tabbatacce
ثابتا فيما سقط عنه من حصة الزكاة
a cikin abin da ya saraya aka cire na kason zakka
التي تصيبه من حصته.
wadda take shafarsa daga cikin rabansa.
ولا
To, ya isa wannan. Wannan abin da ya zakatul qirab, shi yasa wato Albaji ya yi mata unwani, ya ce babu zakatul qirab, babun zakar dukiyar qirab, dukiyar da aka yi haɗin gwiwa da ita a wajen wato mu'amalar ciniki. Wannan matsalar ita ce Malige nasi a kanta. Akwai sauran matsaloli wanda kuma Albaji ya kawo su, insha Allahu za mu duba su. Matsalar farko shine shi mai kuɗi ya ce da ya ba da kuɗi a juya, ya ce to zakar wannan uwar kuɗi tana kan shi mai juya, wato tana kan ita mu'amalar qirab ɗin, akan ribar da aka samu. Wato kafin a raba riba a fitar da zakka ta kuɗinsa. An fahimta? Ya ce zakkar kuɗinsa, alal misali mutum ne ya ba da miliyan 20 ga mai tafiya China ya je yawo ciniki. Sai ce to idan shekara ta kewayo aka zo fitar da zakka, wannan miliyan 20 ta uwar kuɗi zakkarta tana kan ribar. Ribar da aka samu a soma fitar da zakkarta, sannan abin da ya saura sai a raba. To Malik ya ce la yaslo, wannan baya inganta. Eh, to amma wannan mecece illar? Wannan ce illar? Ya keɓance ma kansa wata riba wadda ta yiwu ta fito, ta yiwu ba ta fito ba. Idan ba a sami ribar ba fa, ko in ribar ba ta kai biyan zakkar ba? Na'am, shi ta shafa. Saboda haka wannan sharaɗi bai halatta ba a cikin qirab. Sharaɗi ne wanda yake bai halatta ba. Kafin a raba riba kowa yana da haƙƙi a cikinta. To bai halatta wani ya keɓe nasa kasan ya zamanto shi za a fitar ma da wani abu wanda yake shi kaɗai ya shafa, sannan kuma a zo a raba sauran. In aka yi haka ya sharɗanta ma kansa, ya kawo jahala a ciki, tunda ba a san ribar za ta kai ta fitar da wannan kasan ba ko ba za ta kai ba. Tunda shi abin da za a fitar da shi na zakka a cikin uwar kuɗin an sani ko ba a sani ba? Sananne ne. Eh, rubu'ul ushur ko? Rubu'ul ushur shi ake fitarwa na zakka. A miliyan 20, a miliyan 20 nawa za a fitar? Eh? 500,000. Eh? 500,000 shi za a fitar.
Saboda haka 500,000 kaga ai sananne ne. To idan aka ce an ware shi daga cikin riba, an samu jahala a cikin ribar ko ba a samu jahala ba? An samu jahala, ta daɗa ƙaruwa, don shi wannan wanda ya aiki abinda zai samu ya daɗa zamantowa mubhami, ya daɗa zamantowa ɓoyayye, tunda ta yiwu ga baki ɗaya ribar da aka samu ɗin ma ta zamanto 500,000 ɗin ce. Kaga sai ya zamanto shi kawai aiki ya yi ba ko kwabo, bai samu rabo ba. Kaka ta cinye, haka kuke cewa ko? To Maliku rahmatullahi alaihi ya ce bai halatta ba, saboda wannan zai zamanto ƙarawan jahala. To akwai wani, ita ce matsalar kawai da Maliku ya kawo. To akwai masail guda uku wanda Albaji ya kawo su. Ya ce fa in ishtarata ala al-amili zakatar ribhi min hissatihi, idan shi a wato mai kuɗi ya ce zakar ribar da aka samu ta zamanto daga kason shi mai aikin, daga kason shi wanda ya aikin, shi ne zai fitar da zakar riba. Ya ce na ji an juya kuɗi miliyan 20, zakarsa tana kaina, amma riba da aka samu kai kaɗai za ka fitar da zakar, ka fitar da zakar riba a ciki. Shi ba shi da ba zai biya komai ba na zakar riba. Wancan kun ga akan matsalar zakar uwar kuɗi ce. In ya sharɗanta ma mai juya kuɗi cewa ya fitar da zakar uwar kuɗi, wannan bai halatta ba, saboda abu ne wanda yake shi ya shafa, ba mai aiki ya shafa ba. Amma ribar da aka samu ta shafe su gabaki ɗaya, ko ba haka ba? To sai ya sharɗanta cewa gabaki ɗayan zakar shi mai aiki shi zai fitar da ita. To wannan ya halatta? To shine riwaya biyu a mazhaba. An ruwaito daga Malik cewa la khaira fi dhalik, babu alheri a cikin wannan. Amma a cikin Almudawwana Ibn al-Qasim ya ce ya halatta, ya ce saboda babu jahala. Domin gayar abin da ke ciki shine idan alal misali cewa aka yi za a raba ribar rabi da rabi, kowa za a bashi rabi, an fahimta? To amma sai ya ce masa amma zakar tana kanka kai mai aiki. To wannan akwai jahala ko babu jahala? Ta yaya jahalar take? Eh? Za a raba riba biyu. Eh, to babu jahala ai, tunda dama illar ya zamanto ba a san abin da za a samu ba. Tunda wannan ai kaga waccan, me yasa muka ce ba za a sharɗanta masa zakkar uwar kuɗi ba? Saboda akwai jahala, ba a sani ba ribar za ta kai zakkar uwar kuɗin ko ba za ta kai ba. Amma wannan cewa aka yi idan ribar da aka samu zakka ta hau kanta, to ka son ka kai mai aiki daga ciki za ka ba da zakkar. Eh? Zakkar gaba ɗaya ribar. Na'am? Babu jahala. Saboda me?
Saboda dama abin da aka samu aka yi zakka, zakkar kuma haƙƙin wannan kuɗi ko na waye da waye shi.
Eh, wato gayarsa cewa aka yi kai mai kuɗi kana da rabi, 50% kana da rabi, kai mai aiki kana da 50%, ko? Amma za a zabtare kashi ɗaya cikin goma, ai kashi ɗaya cikin 40, ko? Za a kashe kashi ɗaya cikin 40 na ribar, ko ba haka ba, a bayar da ita zakka. Saboda haka ribarsa kasonsa zai ragu da abu wanda yake ma'alumi sananne, eh, da abu wanda yake sananne. Kun ga azancin Ibn al-Qasim kenan. Malam Uzair, ka fahimta?
Eh, na fahimta, amma dai misali ta zama cewa nisabi ne kawai.
Na'am?
Idan ribar ta zama nisabi ne daidai wa daida.
A'a, ai dama duk ana kaddara cewa zakka ta hau kan ribar. Da abin da ake kaddarawa kenan.
Amma ai ta mutum biyu ce.
Ta mutum biyu ce.
Kaga aka raba ba ta zama nisabi ba.
Na'am?
Aka raba ta biyu.
Ba lallai ba, ta yi duk ta kai nisabi, kason kowa ya kai nisabi. Kuma ai shi mai kuɗi kasonsa tunda za a duba ne idan ra'asul mal Uwar kuɗin zakka ta hau kansu. Ko sisin kwabo ya samu ƙari, sai ya fitar masa da zakka. Shi mai kuɗi. Shi kuma amil, tunda asalin kuɗin ya kai in dai asalin kuɗin ya kai nisabi, aka juya aka samu riba, to zakka ta hau kansa. Domin ribhu haul asl, haul ribhil mali haul aslihi. Ribar da aka samu a cikin dukiya, idan dukiyar ta shekara, to kamar ribar ma ta shekara ne. Saboda haka za a yi mu'amalar ribar akan cewa ita ma zakka ta hau kanta. Saboda in dai jahala ne, to sai dai idan ya zamanto idan da an in aka raba ribar, shi mai kuɗi zakka za ta hau kansa, amma al'amil zakka ba ta hau kansa ba, zakka ba ta hau kansa ba. To za a wajabta nan wajen ba zai zamanto kan cewa an ɗora masa abin da ma la yajibu ba. Abin da dama kake so ka faɗa kenan. To ai shine sai mu kowa mu gani idan dai asalin dukiyar, tunda yanzu ta zamanto kan cewa ga maslahar su ce ga baki ɗaya aka juya ta, tunda ita zakka tana rataya ne da dukiya, dukiyar zakka ta hau kanta. Saboda haka ribar da aka samu ita ma zakka ta hau kanta. Wato wannan shine a cikin mu'amalar bankunan musulunci suke yin, akwai wani, ina jin na taba ambata muku al-ihtiyatiyat da suke reserves, wani kaso da suke ajiyewa na dukiyar daga cikin ribar da aka samu. Saboda idan aka yi mu'amala, wani karan za a samu riba mai girman gaske, wani karan kuma ta koma ƙasa da haka. To idan ana so ribar da za a rinka raba ma masu kuɗi ta zamanto in ta yi ƙasa ba za su ga ta yi ƙasa ba, to sai sa ran da duk aka samu riba mai yawa sai a keɓance wani kaso a ajiye shi a gefe. Ran da duk ribar ta yi ƙasa sai a ɗauko daga cikin wannan reserve sai a ɗora, sai ya zamanto abin da suke samu ya zamanto yadda suka saba samu. An fahimta? To ƙa'idar da aka ba su shine cewar idan so ake ribar ta zamanto daidai wa daida da rabon shi mai juya kuɗi da rabon masu juya kuɗi, to idan aka samu ribar ga baki ɗaya, kafin a ware kasan masu kuɗi sai a fitar da wannan reserve ɗin, to wannan ya halatta. Shine wanda ake cewa don daidaita riba, tunda kowa zai amfana, da shi mai juya kuɗi da shi mai kuɗi, ko ba haka ba? Tunda in aka fitar kafin a raba ribar, kaga an fitar da daga cikin kasan kowa. To in ko aka fitar daga cikin kasan kowa, to kowa zai samu fa'idar wannan. To amma akwai nau'i biyu da suke yi. Akwai nau'i biyu da suke yi. Nau'i na biyu shine za a kwashe ɓangaren dukiyar a ajiye. Idan aka zo aka yi asara, asara wa ta shafa? Mai dukiya, mai dukiya. To idan aka tashi za su ajiye wani gefe na riba da aka samu, yanda in aka samu asara sai a ɗauko daga cikin wannan kuɗin sai a cike, sai ya zamanto kamar ba su yi asarar ba. To wannan kason da za a ajiye, wannan kason da za a ajiye daga cikin riba, daga kasan riba, daga ribar gaba ɗaya za a ajiye ko daga kasan masu kuɗi? Daga kasan masu kuɗi, don asara su ya shafa. Malam Aminu, ka fahimta? Tunda asara masu kuɗi ya shafa, saboda haka daga kasansu bayan an raba riba an ce ku masu kuɗi ga naku. To amma saboda gudun abin da zai faru kar a samu asara nan gaba, bari mu ajiye wani abu, idan da an samu asara sai a ɗauko a baku, ko ba haka ba? In aka ɗauko daga kasan ribar gabaki ɗaya, me aka yi? Na'am? Eh, menene aka ƙara keɓanta da wani kaso? Sun ƙara keɓanta da wani kaso? Eh. A abin da za ka ce, in aka ce an ɗauka daga cikin kason ribar baki ɗaya, sai zamanto shi mai aiki kamar ya musu lamunin asarar da za su, ko ba haka ba?
In kai lamunin asara ga mai kuɗi, ta zamanto mu'amalar riba. Shi yasa ba za a ɗauka daga cikin ribar gabaki ɗaya ba. Kuna bin tunanin yadda yake? Eh? Kuna bin yadda ƙa'idodin suke? Amma in aka ɗauka daga cikin kasonsu, wannan su ya shafa. To yanzu mushkilan da ake samu shine yayin da aka tara wannan kuɗi, mutum ya sa kuɗinsa, musamman kamar a mu'amalar banki, ka sa kuɗinka a cikin mudaraba, sai ka zo aka keɓance wani abu na ribar aka ajiye domin daidaita a kaso da za a rinka baka ko domin maganin asara. Sai zamanto kan cewa ka yi tarayya, an ɗauki kasonka an bayar, amma yanzu ka janye kuɗinka ko baka samu fa'ida daga wannan ba. In aka yi haka, eh? Kana da haƙƙi mana, ko ba haka ba? Alal misali, ka ɗauki kuɗinka ne ka ajiye shi shekara ɗaya. A cikin shekara ɗaya ɗin nan, duk wata in aka zo rabon riba za a kwashe wani ba a ajiye. Kaga an kwashe daga cikin rabonka. Sai ka zo kafin shekara ta cika, sai ka ce, "Kai, na fasa, zan janye kuɗina bayan wata 6." An tara kuɗinka har wata 6, kuma in za ka fita ba kuɗin nan za a baka ba, tunda yana nan a cikin ihtiyati, a cikin reserves ne. To yanzu in aka yi haka, ba a ci maka dukiya ba da haƙƙi ba? An ci maka dukiya ba da haƙƙi ba. To shi yasa sai muka nemi bankuna cewa idan za su yi wannan mu'amalar, su yi nassi akan cewa duk ran da ka fita baka amfani, baka fa'idanta da wannan ba, ka yi ibra'i, ka yafe, ka yafe. An fahimta? Ka yafe. To yanzu rigimar yafiya ɗin nan, kyauta ce ka bayar ko ka sarayar da haƙƙinka ne? Eh, sarayar da haƙƙi. A'a, to ayya zaka ce baka yi niyya ba, kai almuslimuna ala shurutihim, an shirɗanta maka, ka sa hannu. Eh? A in baka yadda da wannan ba, ba za ka kawo kuɗinka ba. Kar ka kawo kuɗinka. Ai da wannan sharaɗin ka ba da kuɗinka. Ai in ka buɗe account ɗin, wato baka karanta abubuwan, baka karanta terms and conditions. Kana limami baka karanta terms and conditions. Ai sai ka karanta terms and conditions, ka karanta ka ji sharaɗin da muka ba su kenan. Bankunan da duk za su yi haka, in za su yi reserves, sai sun sanya wannan sharaɗi. To rikicin shine idan suka ce yafiya suka yi, in yafiya ne, kaga duk inda aka sa kuɗin nan yayi. Amma in suka ce sun bayar da shi a matsayin kyauta ne, in wannan abin sun bayar da shi a matsayin kyauta akan sauran masu sanya kuɗi ko, to kyauta tana buƙatan ƙabuli. A ɗan ƙaddara kan cewa sun karɓa, idan kuɗaɗen nan suka taru, ya zamanto cewar aka zo aka daina wannan mu'amala kwata-kwata, aka ce an daina, kuma in aka ce za a raba ma waɗanda suke nan, rabon ba zai yiwu ba, ko kuma ba zai yi wata ma'ana ba. Za a iya amfani da wannan kuɗin a sanya shi a cikin wata mu'amala ko taimako ko ihsani ko makamancin wannan? Sai da izini. Me yasa sai da izini? Eh? In kyauta ce, in kyauta ce, to babu kuma ta hanyar da za su tattaro. Suna da mutum wajen kusan mutum 300,000, duk suna da irin wannan account ɗin. Ta yaya za a yi su samu muwafaka su kan cewa sun yi izini? To amma in aka ce ibra'i ne, in aka ce ibra'i ne, yafiya ne, to ka gani in aka yafe, shi rabbul mal yana da haƙƙin ya tasarrufi da shi inda ya ga dama a cikin abin da zai zamanto cewar maslaha ne. Don haka zai iya bayar da shi a kyauta, zai iya bayar da shi taimako ko makamancin wannan, amma dai ba ya keɓanta shi da amfani da shi ba.
Tunda ba kyauta aka bashi ba.
Ala gafarta malam, me zai sa ba za a kira su daga baya a ba su kasansu ba?
Eh?
Tunda sun janye kuɗin su, inda ana da komai nasu, sai a kira su daga baya sai a ba su.
Eh. Akwai mashakka. Ana mu'amala ne da mutum ɗaya, mutum biyu ba, ana mu'amala ne da dubunnan ɗaruruwan mutane.
Ai kowanne an lissafa.
Abinda za a je a yi wannan, sai ka ga abinda zai ci na kuɗin aiki ya ma fa abinda za a raba ɗin. Wataƙila abinda duk za a ba mutum bai fa a bashi a ₦200 ba kasansa.
Ai dai an ba shi.
To amma wahalar da aka sha kafin a bashi wannan ta fi ta 200. Saboda haka in aka sanya wannan sharaɗi, in aka ɗauke shi a babin ibra, to shi kenan za a iya amfani, domin ibra shi isqatul haqqi ne. Na'am. To sura ta uku shine fa in ishtarata al wancan mun yi shi mai kuɗi ya sharɗanta zakka, ko dai ya sharɗanta zakka a uwar kuɗinsa, mun ce wannan bai halatta ba. Ko ya sharɗanta zakar kasansa na riba, wannan muka ce ala riwayatai ne. Riwaya an Malik cewa la yajuz, riwaya an Ibn al-Qasim ita ce a cikin Mudawwana cewa yajuz. Wane muka rinjayar? Eh, riwayar Ibn al-Qasim. Eh, mun rinjayar da riwayar Ibn al-Qasim, sun da ba abin illar da ake gudu babu ita, ita ce jahala, nan kuma babu jahala. To mas'ala ta uku, sura ta uku shine in ishtarata al-amilu ala rabbil mal az-zaka. Idan shi mai aikin, shi mai juya kuɗi, shi ya sharɗanta zakka akan mai kuɗi, ya ce zakka tana hannunka, ka bani kuɗi in juya, amma zakka tana hannunka. To wannan baje ce fa huwa ala darbaini, yana da hali biyu. Yace an yashtarita zakatar ribhi min ra'sil mal, yace ribar da aka samu zakkarta za ta zamanto a cikin uwar kuɗi ne. An fahimta? Zakkarta ta zamanto a cikin uwar kuɗi. Hali na biyu, an yashtarita zakata hissatihi min ar-ribhi min hissati rabbil mali min ar-ribh, ya sharɗinta cewa rabo a zakar ribar ta zamanto daga kasan shi mai kuɗi ne, akasin kamar yadda shi mai kuɗi ya sharɗanta masa. An fahimta? Hali biyu. To a hali na farko, fa in ishtarata zakatal mali min ra'sir ribhi faqad qala Isa la yajuz, la yajuz. وحكى القاضي أبو محمد جواز ذلك. وجه رواية عيسى أن ذلك من الجهالة والغرر، لأنه لا يدرى ما شرط عليه في رأس ماله في قلته أو كثرته. إن يتي zakar ribar, in yace zakar ribar da za a samu daga cikin uwar kuɗin ne, akwai jahala. Riwayar Isa ta ce bai halatta ba, saboda akwai jahala, don ba a san ribar da za a samu ba. Tunda ba a san ribar da za ta yiwu, ribar da za a samu, zakkar da za a sanya ya zamanto kan cewa ta cinye ra'asul mal ɗin baki ɗaya, ko ba haka ba? Ko kuma ya zamanto bata taka karata karya ba. To kaga dai akwai jahala, tunda ba a san ribar nawa bace aka sharɗanta masa kuma akan kasonsa, kaga an sharɗanta masa jahala a cikin nasa a cikin wato dukiyarsa. To wa kal qadi Abu Muhammad jawaz dhalik. Al qadi Abu Muhammad Abdul Wahhab shi yace wannan ya halatta. Menene wajhu riwayati al qadi? Anna zakata ra's al mal ala rabbil mal wa zakata ar-ribh minhu thumma taqaw al qismatu ba'da dhalik. To wato cewa idan ya sharɗanta masa haka, sai zamanto ai dama asali zakar uwar kuɗi tana kan mai kuɗi, to kuma zakar riba, a zakar riba wa zakatun rabhi minhu, kuma zakar riba dama shi zai bayar daga cikin kasansa, sannan sai an fitar da zakar ne sannan za a zo a raba ribar. Saboda haka babu jahala, saboda haka babu jahala, tunda dama ribar ba a santa ba. To tunda sai an fitar da zakar, abin da ya saura na riba shine za a raba, to babu jahala. Saboda haka wannan zai iya yiwuwa. To in kuma ya sharɗanta cewa zakar a cikin kasan juz'i ne na ribarsa, to sai kuma kamar wancan riwayar ta Ibn al-Qasim, kamar yadda muka halatta shi A cikin cewa shi mai kuɗi ya sharɗanta wannan, yayin da ya zamanto mai aiki ya sharɗanta wannan, shi ma ya halatta. To wannan su ne suwar ɗin guda huɗu. Mai kuɗi ya sharɗanta cewa zakkarsa daga cikin riba za a fitar, Malik ya ce bai halatta ba. Mai kuɗi ya sharɗanta cewa zakkar riba daga cikin ƙasar riba za a fitar kafin a raba, wannan mun rinjaye da ƙaunar Ibn al-Qasim cewa ya halatta. Mai aiki ya sharɗanta cewa zakka daga cikin uwar kuɗi za a fitar da ita, ba daga cikin riba ba, daga cikin uwar kuɗi za a fitar da ita, wannan bai halatta ba saboda akwai jahala. Mai kuɗi ya sharɗanta, mai aiki ya sharɗanta cewa zakar riba za a fitar da ita ne daga cikin kasan mai kuɗi na kasansa na riba, to wannan ya halatta, kamar yadda ya halatta yayin da mai kuɗi ya ce ya sharɗanta a fitar da zakka daga cikin kason, daga cikin riba kafin a raba ta. To shi ma wannan in ya sharɗanta wannan ya halatta. Waɗannan su ne suwar ɗin guda huɗu. Ina fata an fahimta, an riƙe fahimtar daban, riƙewar daban. Na'am.
ولا يجوز لرجل
Baya halatta ga mutum
أن يشترط على من قارضه
ya sharɗanta akan wanda ya yi mu'amalar ƙirab da si ta haɗin gwiwa
أن لا يشتري إلا من فلان
cewa ba za ka sayi komai ba sai daga wajen wani,
لرجل يسميه،
ga wani mutum wanda ya ambata shi.
وذلك غير جائز.
Domin wannan baya halatta.
لأنه يصير له أجيرا بأجر ليس بمعروف.
Domin in yi haka ya zamanto ma'aikaci ne a wajensa da lada wanda yake ba sananne ba. An fahimta? Mutum ne ya ba da kuɗinsa ga wanda zai yi a ciniki, ya ba shi kuɗinsa ga wanda za su rinka juya kuɗi, sai ya ce masa za ka yi mu'amala amma ba za ka sai komai ba sai daga wajen dila wane na Dangote, daga wajensa kawai za ka saya, ban yadda ka sai kaya daga wajen wani ba shi ba. An fahimta? To Malik ya ce bai halatta ba. Ya ce bai halatta ba. Ya ce domin iya haka kamar ya ɗora, kamar ya bashi aiki ne da lada wanda yake ba sananne ba, tunda ai ladansa shine ribar da aka samu, ribar sananniya ce ba sananniya ba ce. Kuma wannan mu'amalar ba ta zamanto haɗin gwiwa ba, ta zamanto ƙodago, aiki ya bashi, kamar ya ce ne je ka siyo min kaya daga wajen wani, riba tawa ce, kai kuma ga ladanka. Ya ce bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba a babin qira'at?
Saboda tayu ya haɗa baki da Dangoten zai dinga kawo kwastoma dan aje masa wani.
Ya zamanto maslaharsa ce shi tasa ta kansa, ba maslahar mu'amalar ba. Eh, fuska kenan, wata fuskar. Bai shi da ba, Hassan, ba shi da iko akan kuɗin. Sharaɗin ƙira ya zamanto akwai hurriyatu tasarruf, kana da ‘yancin tasarrufi, an baka kuɗi ka juya su yanda kake so. In aka ƙayyade maka tasarrufi to ka zamanto ba ƙira kake ba, ka zamanto ɗan aiki. Ɗan aiki shine wanda zaka ce kai aiki bisa sharaɗi kaza, bisa sharaɗi kaza, ga ladanka. Amma aka baka kuɗi aka ce ka juya, to dole a ƙyale maka ‘yancinka yadda za ka yi da shi. Kuma ta yiwu shi wanda aka ce sai daga wajensa za ka saya, idan ka je ka saya a wajensa, tunda ya san an sharɗanta maka cewa dole sai daga wajensa, don haka zai iya karya farashin, sai ya tsula maka yadda ba wata riba da za ka samu. Saboda haka ka sha wahala ba ribar komai. To kaga wannan akwai rashin adalci a ciki. To shi yasa Maliku ya ce in irin wannan ai kamar ta zamanto cewar wato ijara ce bi ajalin, wato bi ajirin gairi ma'aruf. To idan irin wannan ya faru ya za a yi? Idan wannan mu'amalar ta faru, ka je ka samu mutane cewa su sun je sun kulla mu'amala ta ƙirat, amma ga sharaɗin da aka sa, su ba su ji karatun Muwaɗɗa ba, ba su ji kan cewa an ce wannan bai halatta ba. In wannan mu'amalar ta faru ya za a yi? Sai a wargaje. Na'am, sai a bashi ujratul mithl. Ahsant, sai a bashi ujratul mithl, sai a bashi lada.
Duk abin da kuma aka sayar, ribar da aka samu gabaki ɗaya ta mai kuɗi ce. Shi ba shi da kaso a cikin riba, amma shi sai a kaddara cewa wanda ya irin wannan aikin nawa za a bashi lada, sai a bashi wannan lada. Sai a bashi wannan lada. Idan ko da yake akwai tafsil, idan mu'amalar ta faru, in mu'amalar ta faru, ya je ya siyo kaya bai sayar ba, wannan mu'amala ta faru, to in aka warware wannan mu'amala, to sai a ce ka je ka mayar da waɗannan kaya ka dawo da kuɗi. To sai dai kuma in ya je ba su dawo masa da kuɗi ba fa? Eh? To in ba su dawo ba, an samu fawat. An samu fawat. To ma'al fawat, idan aka samu fawat, me yake tabbatar da fawat? Ina so na ji abin nan ɗinku. Me yake tabbatar da fawat? Canjin kasuwa. Aha. Ɓacewar abin, salwanta, ya salwanta. Cikar haƙƙin wani. Kyauta da shi shine shigar haƙƙin wani. Na'am. Shine ai taghayyurul aswaq, canzawar kasuwa. Ya canza har farashi ya canza. To a lokacin nan sai a koma ga kima, sai a ce to shikenan, wannan a kaya da aka sayar ga baki ɗaya, kuɗin da ribar da komai da komai na mai kuɗi ne. Shi kuma wanda ya yi wannan abun sai a biya shi ladansa. Na'am.
قال مالك: للرجل يدفع إلى رجل مالا قراضا.
Maliku ya ce, A cikin mutumin da yake ba ma wani dukiya domin a juya ta fuskar ƙira.
ويشترط على الذي دفع إليه المال الضمان.
Amma ya sharɗanta ma wanda ya bashi kuɗin, ya sharɗanta masa zaman, ya sharɗanta masa cewa idan kuɗin nan sun, in an samu asara, kai za ka ɗauki asara.
قال.
An fahimta? Ya bashi kuɗi, ya sharɗanta cewa ga kuɗi nan ka je ka juya su, amma in aka samu asara kai za ka ɗauki asara, ba shi mai kuɗi ba. Aha.
قال: لا يجوز لصاحب المال
Baya halatta ga mai kuɗi
أن يشترط في ماله غير ما وضع القراض
ya sharɗanta a cikin dukiyarsa in ba abin da aka ajiye mu'amalar ƙiradi a kansa ba.
وما مضى من سنة.
Da kuma abin da ya wuce na sunnar musulmi a cikin ƙira. Sunnan musulmi a cikin ƙirad shine zaman lamini akan mai kuɗi yake. To bai halatta mai kuɗi ya sharɗanta saɓanin abin da yake na ƙirad ba. Wato sharaɗin ƙirad kenan, sahihin ƙirad. Na kan aka yi wannan ya zamanto ƙiradun fasid, ƙirad ne ɓatacce. Aha.
فإنما المال على شرط الضمان.
To idan dukiyar ta ƙaru a bisa sharaɗin zaman ɗin da aka bayar,
كان قد ازداد في حقه من الربح.
Sai ya zamanto wato ya ƙara ne a cikin kasansa na riba.
من أجل موضع الضمان.
Saboda dalilin bigiran wannan zamani da ya yi.
وإنما يقتسمان الربح على ما لو أعطاه إياه على غير ضمان.
Amma kaɗai suna raba riba ne akan da a ce ya bashi wannan dukiya ba a bisa sharaɗin zaman ba.
وإن تلف المال
Idan dukiyar ta salwanta,
لم أر على الذي أخذه ضمانا.
Ba na ganin cewa wanda ya karɓi wannan dukiyar da wannan sharaɗin na zaman, ba na ganin yana da haƙƙin cewa shi zai ɗauki asara.
لأن شرط الضمان في القراض باطل.
Domin shar'anta zaman a cikin ƙirad batil, ɓatacce ne, shari'a ba ta yadda da shi ba. Wato abinda Malik yake nufi rahmatullahi alai da ya ce idan dukiyar aka samu riba, sai zamanto mai kuɗi kasansa na riba ya ƙaru a kan kasan da za shi zai samu. Abin da yake nufi da wannan shine shi sharaɗin zaman sharaɗi ne na dukiya da idan ka sharɗanta zaman za ka iya karɓan, wato ana karɓan lada a kansa. An fahimta? Ba shi yasa ba yanzu bankuna in za su yi maka letter of guarantee sai ka biya su kuɗi? Ba suna baka commission ba, sai ka biya commission ba in za su yi maka letter of guarantee? Ai letter of guarantee zaman ne, zaman ne. To sai ya zamanto cewar Zaman ɗin a kansa yake, da ya ce kai amilu ka ɗauki haƙƙin wannan zaman ɗin, sai ya zamanto kamar wato abin da ya kamata a ce ya biya shi na zaman shine ya samu a kasan ribarsa. An fahimta? Sai ya zamanto kamar wato zaman ɗin da shi ya yi yayin da ya zamanto ya sharɗanta al'amilu, ya sharɗanta masa zaman, bayan shi ya kamata a ce ya yi zaman ɗin, sai ya zamanto kamar wato kuɗin da aka bashi akwai kuɗin zamanin da ya ɗauke ma al'amil, tunda yanzu ai zaman ɗin ba a kansa yake ba, ya koma kan amil. Sai ce to kamar na ɗauke maka zaman ɗin a kan kasan ribar da zaka bani, sai ya zamanto ya sayar da, sai ya zamanto kan cewa ya sayar da zaman da kuma abu wanda yake majhuli. An fahimta? An fahimta? Wato ya akwai ka'ida da suke cewa ad-damanu bi ju'lin, ka biya lada akan yin zaman. To abinda Malik yake faɗa kenan, sai ya zamanto kamar wato lada ne aka biya shi akan wannan zaman ɗin, tunda zaman ɗin nasa ne, amma da sharaɗi ya koma kan al'amil. To da ya koma kan al'amil kuma aka bashi rabo a cikin riba, sai ya zamanto wannan rabon da aka bashi a cikin riba kamar wannan zaman ɗin da ya koma kan amil ya biya shi. An fahimta? Sai ya zamanto zaman biju'ul. Fuska biyu ke, wato asalin fuskar na cewa bai halatta ba shine kan cewa wannan ba ita ce sunnan musulmi ba. To fuska ta biyu ita ce wanda Malik ya kawo cewa zamanun biju'ul ne. To kuma za ka iya cewa fuska ma ta uku wadda za ka kawo wanda Malik bai kawo ta, wanda mu yanzu a zamanin nan za mu fahimta. Duk wanda ya baka wata mu'amala ya ce amma uwar kuɗi in asara aka yi asara kai za ka ɗauka, wannan bashi ne ko ba bashi ba? Eh? Eh? Bashi ne ko? Ƙaunar wahidan alarma ba shakka. Ko ba haka ba? Bashi ne wannan, ko ba haka ba? Saboda zaman, domin dama shine ma'anar bashi. Ma'anar bashi in aka baka shine zaka dawo da kuɗi yanda aka baka, shine ma'anar bashi. To in ka ba da kuɗi, kai mai kuɗi, yanda ka ce za a dawo maka da kuɗinka yanda yake, shine ka shaɗanta zaman alal amil. Kana da haƙƙi ka ci riba akan wannan? Ya zama to riba. Kullu salafin jarra naf'an fa huwa riba. Dukkan bashi da ya janyo maka wani amfani ya zama riba, ko ba haka ba? Saboda kaga mu'amala ɗaya amma haramci ya zo mata ta fuska uku, biyu wanda Malik ya faɗa da kuma wannan wanda muka ƙara a kai. An fahimta? Barista, ba wani iskali ko? To madalla. To mu ci gaba.
قال مالك: في رجل دفع إلى رجل مالا قراضا
Maliku ya ce a cikin mutum da ya ba da dukiyarsa ya zuwa ga wani mutum dukiya ƙiradan,
واشترط عليه ألا يبتاع به إلا نخلا.
Amma ya sharɗanta masa cewa kada ya sai da wannan kuɗin da ya bashi illa bishiyoyin dabino ko kuma dabbobi.
أو دوابا. لأجل
Li'ajali annahu li'ajali
لأجل أنه يطلب ثمر النخل.
Saboda shi yana son 'ya'yan itatuwan dabinan
أو نسل الدواب.
ko kuma 'ya'yan da dabbobin za su haifa.
ويحبس رقابها.
Ya riƙe asalin riƙabaha, asalin abu, asalin ita dukiyar.
قال مالك: لا يجوز هذا.
Maliku ya ce wannan baya halatta.
وليس هذا من سنة المسلمين في القراض.
Wannan baya daga cikin sunnar musulmi a cikin mu'amalar ƙira.
إلا أن يشتري ذلك.
Sai dai ya sai wannan
ثم يبيعه
sannan ya sayar da shi kamar yadda ake sayar da waɗansu daga cikin abubuwan kayan sayarwa. An fahimci wannan surar? Wato mutum ne sai ya zo ya samu wanda yake yana da masaniya akan harkar noma, akan harkar banruwa, sai ce gashi ga kuɗina, ka je ka sai dabinan bishiyoyin dabino, ka sai bishiyoyin dabino ka rinka ba su ruwa, sannan Abinda aka samu na 'ya'yan itatuwar sai mu raba, kuma 'ya'yan itatuwar su zaman tonawa. An fahimta? Ya ce wannan bai halatta ba. Ko kuma ya ce ga kuɗi na, ka je ka sai shanu kai kiwonsu, abinda aka samu na 'ya'yan da aka samu sai mu raba, amma kuma asalin shanun nawa ne.
Ba za a iya lissafa shanun.
Na'am.
Shanun ba za a iya ɗaukar sa a matsayin shi ne kuɗinsa ba.
Na'am.
Sai ya ɗauki shanun su ne a matsayin kuɗinsa ne.
Wato sun koma kuɗinsa.
Koma kuɗinsa.
Sun koma kuɗinsa, amma ai kaga ba shanu ya bayar ba, kuɗi ya bayar. Shi ma wannan ba bishiyoyi ne nasa ba, kuɗi ya bayar. Inda bishiyoyi ne nasa, yana da lambu da bishiyoyin dabino, ya ce ka zo kai ban ruwa, abinda aka samu na girbi na dabino in aka girbe shi sai mu raba rabi da rabi. Wannan ta halatta ko bata halatta ba? Amma wannan qirad ake ce masa? Wannan qirad ne? Wannan me ake ce masa? Musaqa. Za mu zo shi, wato mu'amalar ban ruwa ita ake ce ma. Saboda haka kowanne da babinsa. Saboda haka kakka ɗauko babin musaqa ka sa shi a cikin babin qirad, ko ka ɗauko babin muzara'a ka sa shi a cikin babin qirad. Shi kuma idan ka je, in ya je ya ba ma a mai aiki ya je ya sai shanu ya kiwanta su, sannan a raba 'ya'yan da aka sa, a raba wato 'yan maraƙin da aka samu a tsakankani, in mu'amalar ta ƙare kuma a dawo masa da shanunsa, a dawo masa da shanu zuwa gare shi. Wannan menene illar a cikin wannan mu'amalar? Na'am? Me zalincin? To amma me zalunci a cikin suna?
Akramakallahu.
Saboda ba da kuɗinsa aka saya ba?
Amma akramakallahu, kuɗin idan awakin
Ba da kuɗinsa aka saya ba?
Awakin a lokacin za su iya haura farashin kuɗin nasa.
Ya za su iya haura farashin kuɗin nasa?
An siye su maybe bayan sun ci abinci sun ƙara girma.
Eh.
Aka siye shi, kuɗin su ya ƙaru, farashin farashin su ya
Eh. Ahsant, wannan fuska ce. Saboda yayin da ya zamanto an sai waɗannan dabbobi aka kiwanta su, wannan kiwon da aka yi, shi wanda aka bashi al'amilu mai juyawa, akwai aikinsa a cikin kiwon nasu ko babu aikinsa? Yawwa. Shi ne ma mai aikin. An ji idan an ce akwai jahala a ribarsa, mun ji a ribar qirad ma akwai jahala, wannan babu illa a cikin abin da za a raba. Amma wannan abin da yake ɓanta da shi, shi mai kuɗi, na daɗi da ƙarin ƙima da aka samu a cikin waɗannan dabbobi, wannan akwai kasansa a ciki, akwai kasansa a ciki. Saboda haka an zalunce shi. Shi yasa wannan mu'amalar qirad ba za ta shiga cikin nan ba. Amma shi Malik rahmatullahi alai an sami sauƙi ya bayar, ya ce laisa hadha min sunnatil muslimina fil qirad, baya daga cikin sunnan musulmi a cikin qirad. Shi asalin qirad a cikin saye da sayarwa ne, ka sai abu ka sayar, abinda aka samu a raba. Amma mu'amala irin ta mu'amala wadda take ba a bisa wannan aka sanya ta ba, to an fitar da ita daga cikin babin alqirad. Shi yasa, na'am?
Kamar ya sai dabbobin kenan ya bashi.
Eh.
Sai juya shi zai fita daga ciki ba kuɗin ba.
A wato ya sai dabbobi, an fahimta? Ya sai dabbobi in ya so ya kiwanta su, ‘ya'ya da aka samu duk a ba za a raba ba, duk suna cikin wannan mu'amala. Idan za a dakatar da ƙirar, sai a siyar da dabbobi da ‘ya'ya, kuɗinsa ya koma wajensa, ribar da aka samu su raba. Wannan shine sunnan musulmi a cikin ƙirar.
Shi ne ce akan kallahu idan yadda ana yin wannan
Eh, eh,
a sai dabbobin mutum ya siya sai ya ba mai kiwo.
eh, eh.
Shi kuma idan an gama an samu ƴaƴa a tsakani sai a riƙa rabawa.
Sai a riƙa rabawa.
Eh, ana yin haka sosai.
Eh, kuma dabbobin na waye?
Na mai dabbobi ne.
Na mai dabbobi ne.
An gama, eh, amma ƴaƴa shine abin da ake samu na riba.
Amma shi ai dabbobi ya bashi, ba kuɗi ya bashi ba. To wannan wani abu ne daban. Wannan wani abu ne daban. Wannan shi iskalin da ke ciki shine cewar shi wannan wanda aka bashi dabbobi ya kiwanta shi. Dan aiki in dan ƙodago ne, to kaga abin da za a samu akwai jahala. Dole ne a san ladan da za a bashi. In kuma ba ɗan ƙodago ba ne, to a bisa asasin me, wace nau'i ne na mu'amala da zai sa su raba dabbobi ɗin? A bisa me za su raba?
Ina ƙwadago dai masa.
Ƙwadago ya masa, saboda haka dole ya zamanto da wani abu ma'alum. Dole ne a haddade ga abin da za a bashi.
Amma yawanci suka samu asara akan kawar da kai.
Eh?
Aka samu asara misali.
Mecece asarar da za a samu? Su mutu?
Yawwa.
Eh. Shi kuma fa wahalar da ya sha wajen kiwo.
Wannan shi kuma da yardarsa.
To, da yardarsa ya zai yarda da ai abin nan, mutum ya yarda da cuta, la darara wa la dirara fa.
Alkhiyara.
A'a, ba zai zama to da ka yarda da akan ka cutu. Sharaɗin da zai sanya ka, sharaɗi wanda ya haramta, wanda ya halatta haram, tunda abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi ayyi haqqin ya'kulu ahadukum mala akhihi bi ghairi haqq. Da wani dalili ne zaka ci dukiyar dan uwanka ba da haƙƙi ba? Saboda haka wannan mu'amalar akwai babbar aya tambaya akan ta. Akwai jahala. Na'am, akramakallah. Na'am. Shine ai ita ce jahalar ai. Ita ce jahalar. Na'am, sai mas'ala ta ƙarshe.
قال مالك:
Maliku ya ce,
لا بأس أن يشترط المقارض على رد المال غلاما يعينه.
Babu laifi wanda ya karɓi kuɗi ta fuskar ƙirab ya juya su, ya sharɗanta ma mai kuɗi cewa ya ba shi wani yaro bara ɗan aiki, yu'inuhu bihi, ya taimake shi, ya taimaka masa da shi.
على أن يقوم معه الغلام في المال.
Da sharaɗin cewa wannan wato ma'aikaci, wannan yaron ya tsaya tare da shi a cikin wato kula da wannan dukiya, a cikin wato juya wannan dukiya.
إذا لم يعد.
Idza lam ya'du an yu'inahu fil mal, idan bai ƙetare ya taimake shi a cikin dukiyar ba,
لا يعينه في غيره.
ba ya taimaka masa a cikin wani abu ba daban. An fahimta? Wato mutum ne ya kawo kuɗinsa ya ba ma ɗan aiki wanda zai yi, sai ce to da Allah ina so ka taimaka min da yaro wanda za mu tafi da shi, don in mun tafi da shi akwai ayyuka da zai rinƙa min na sha'anin wannan kasuwanci, ba zai yi ni ne ni kaɗai ba, ka taimaka min da shi wanda za mu je ya taimaka min akan wannan. Ya ce to la ba'asa in ya sharɗanta wannan, amma da sharaɗi taimakon da zai masa akan abin da ya shafi wannan dukiyar ne, ba ƙetarewa zai je wajen wani abu ba. Ba zai ce to a gashi nan ka kula da kai yara na makaranta, kai za ka kai yara na makaranta, ka kai su ka dawo da su, kai za ka rinka zuwa kana yi min cefanen gidana. Wannan ba shi da alaƙa da juya dukiya, shi ne da sharaɗinsa kenan. Me idan ya sharɗanta cewa zai masa wannan, in ya sharɗanta cewa bawan zai yi masa wannan, to me mu'amala za ta zamanto?
Ya zama ƙwadago kenan.
Eh?
Ƙwadago wannan yaron zai sai a biya shi.
Sai a biya shi.
Shi wannan mutumin ya biya shi.
Eh.
Sai ya biya shi. Amma an ce a harkar kasuwanci, amma kuma ya sa shi kamar na ƙarƙashin.
Eh.
Sai ya biya shi.
Wato in ya sharɗanta wannan, ya sharɗanta wato abin da yake zai daɗa ƙara garar a cikin mu'amala, saboda abin da zai samu ya daɗa ƙara masa jahala. Don abin da zai samu kamata ya duk abin da zai samu kuma a cire wannan hidima da ya yi masa na kuɗin wannan yaron. Don wannan hidimar da aka yi masa ta zamanto kamar ya ɗora ta ne akan kasan mai kuɗi, tunda yaron na mai kuɗi ne, ko ba haka ba? Ya sharɗanta masa, ya sharɗanta mai kuɗi wani aiki da zai masa, wanda wannan aikin da zai masa kuma majhul, bai san abin da zai masa ba, kuma bai san ladan da za a bashi ba. Saboda haka ya ƙara ma mu'amalar jahala.
Amma in a cikin ita mu'amalar dukiyar ce, to Maliku ya ce babu laifi in bai ƙetare wannan ba, domin duk zai zamanto a cikin abin da shi yake yi ne. Na'am.
Akramakallah, idan shi da aka bashi kuɗi ya juya, sai ya san ba zai iya juya su shi kaɗai ba, amma bai gaya mai kuɗin ba, kawai ya je nemi wanda za su taya shi aiki ya je ya ci gaba da yi.
Wato mai ƙirad ne shi ya je ba mu waɗansu su ma su je su yi ƙirad.
Eh. Ba wasu ya ba ba. Kuɗi aka bashi ya juya, to da ya je kasuwa ya san tunda akwai buƙatar sai ya yi tafiya, to dole zai bar yaro da zai zauna a kasuwa, amma ba wai sanar da mai kuɗin ya ba. Kawai ya nemi yaro ɗaya ko biyu da za su zauna su dinga aiki tare. Za su dinga taya shi aiki. Amma kuma daga yana da alaƙa da kuɗin.
Ba aikin ba yana da alaƙa da kuɗin ba? Eh.
Eh, amma daga cikin kuɗin yake sallamar su.
Eh, babu laifi. Ai dama wannan shine asali. Tunda akwai aikin da ba shine zai yi ba.
Ba shi ne zai yi ba.
Akwai aikin da ba shine zai yi ba wanda yake da alaƙa da kuɗin. Wannan ko ya sharɗanta ma mai kuɗin ko bai sharɗanta masa ba. Abin da yasa aka kawo sharɗanta ma mai kuɗi wannan, dan asali abu ne wanda yake nasa ne. Abu ne wanda yake kasonsa ne. To amma in ya sharɗanta ma mai kuɗi, tunda dama ai shi sharaɗi ana kawo shi ne akan abin da yake bai halatta a gare ka ba, a halatta maka shi. Kaga akwai jahala na kan cewa ya ƙara ma mai kuɗi wani abu wanda yake ba a sani ba a cikin kason ribarsa. Amma tun da yake yana da alaƙa da ita mu'amalar, sai aka ce da sharaɗi za ta tafi. Inda sharaɗi ne ya halatta. Na'am. A ba za mu yi qirad fil qurud ba? Na'am. O yanzu minti 52 muka yi? Ya kamata mu samu stopwatch mu rinka sawa.
Abubuwa sun fito.
Eh? Sun fito, an fahimta? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.